Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Farko ga muhimman kanin labaran. Hukumar da ke kula da jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta dakatar da jigilar mutane daga Kaduna zuwa Abuja. Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fice daga jam'iyyar PDP yayin da ya koma jam'iyyar NNPP. Aƙalla mutane bakwai ne suka rasa rayukansu da dama kuma suka jikkata a lokacin da 'yan bindiga suka kai wa jirgin ƙasa hari a jihar Kaduna. Ƙungiyar ɗaliban jami'o'i ta ƙasa NANS ta bayyana cewa matuƙar gwamnati da ASUU ba su cimma matsaya ba, to la shakka za su mayar da titunan Abuja ɗakunan ɗaukar darasinsu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata 25 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris ɗin shekara ta 2022 miladiya. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana cewa bayan samun rahoton hare-haren 'yan bindiga a kan jirgin ƙasa, ta aike da jami'an tsaro gurin da lamarin ya faru. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya bayyana cewa jami'an rundunar sojin Najeriya sun isa gurin da 'yan bindigar suka kai wa fasinjan hari a kan fasinjan jirgin ƙasan hari a jiya Litinin domin ba su kariya. Kwamishinan ya ƙara da cewa an samu nasarar kwaso fasinjojin da lamarin ya rutsa da su zuwa cikin gari tare da kai wa waɗanda suka jikkata asibiti domin kula da lafiyarsu. Ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su ya bayyana cewa a yayin harin na 'yan bindiga mutum ɗaya daga cikin fasinjojin ya rasa ransa. 'Yan bindigan sun kai harin ne a jiya Litinin a lokacin da suke tsaka da gudanar da tafiya a cikin jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana cewa a harin da 'yan bindiga suka kai wa jirgin ƙasa a jihar ya yi sanadiyyar rasa rayukan fasinja da dama. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Samuel Aruwan shi ne wanda ya tabbatar da rasa rayukan mutanen a wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. A cikin sanarwar ta Samuel Aruwan bai bayyana adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba, inda ya ce tuni aka aike da waɗanda suka rasa rayukan nasu asibiti tare da waɗanda suka jikkata. An dai samu gawar mutanen ne a gurin da 'yan bindigar suka kai wa jirgin harin. Jami'an ba da agajin gaggawa na jihar Saima da kuma jami'an Red Cross su ne jami'an da suka kwaso gawarwakin mutanen. Kwamishinan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta Kaduna ta ba da tabbacin ɗaukar nauyin kulawa da lafiyar waɗanda suka samu raunuka a yayin harin. A jiya ne dai gwamnatin jihar ta Kaduna bayan kai harin ta bayyana cewa za ta tuntuɓi hukumar NRC domin tabbatar da mutanen da ke cikin jirgin da kuma inda suke da zama. A nata ɓangaren, shugabar da ke kula da sufurin jirgin ƙasa ta bayyana cewa tana kyautata zaton mutane bakwai ne suka rasa rayukansu. Gwamnatin jihar ta Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya jinjina wa jami'an da suke jigilar kwaso mutanen da lamarin ya rutsa da su. Manyan jagororin jam'iyyar PDP na zaman sulhu domin cimma matsaya akan wanda zai jagoranci jam'iyyar domin fitowa takarar shugabancin Najeriya a yayin babban zaɓe mai zuwa. 'Yan takarar sun gudanar da zaman sulhun ne a jiya Litinin domin cimma matsaya akan wanda za su tsayar a matsayin ɗan takarar. Har kawo yanzu jam'iyyar PDP ba ta cimma matsayar bayyana wanda za su tsayar a matsayin wanda zai fito takarar shugabancin Najeriya ba ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Ɓangarori biyu ne suka fito takarar a yankin kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya a cikin jam'iyyar, wanda kowannensu ke da burin tsayawa takarar, kuma hakan ya sanya jam'iyyar yin zaman sulhu a tsakaninsu domin cimma matsaya da kuma fidda gwani a ciki. A yau Talata ne tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar NNPP. Ba tun yanzu ba ake bayyana sanarwar sauya sheƙar tsohon gwamna daga jam'iyyar PDP zuwa NNPP.
Hadimin sanatan shi ne wanda ya tabbatar da sauya sheƙar ta tsohon gwamnan a shafinsa na Twitter. Sannan ya bayyana ficewar ya zo ne a cikin wata sanarwa da Sanata Kwankwaso ya sanya wa hannu. Sanatan ya bayyana nesanta kansa da jam'iyyar PDP, inda ya ce a yanzu babu shi babu mu'amala da ita. Sanata Kwankwaso ya bayyana dalilan da ya sanya shi ficewa daga jam'iyyar PDP, inda ya ce rashin tsarin da jam'iyyar ba ta da shi ne ya sanya shi ficewa daga cikinta. Ko a shekarar 2014 sai da tsohon gwamna ya sauya sheƙa daga jam'iyyar sa ta PDP zuwa jam'iyya mai mulki APC. Bayan ficewa daga jam'iyyar PDP a yau, tuni Sanata Kwankwaso ya karɓi tikitin jam'iyyar NNPP. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 080963999 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Hukumar da ke kula da sufurin jirgin ƙasa ta Najeriya NRC ta bayyana cewa ta dakatar da sufurin jirgin ƙasa daga babban birnin tarayya Abuja zuwa jihar Kaduna har sai lokacin da ta bayyana ci gaba da jigilar. Hukumar ta sanar da dakatar da sufurin ne a yau Talata a shafinta na Twitter. Hukumar ta bayyana hakan ne bayan wani harin bam da 'yan bindiga suka kai wa jirgin ƙasan a ranar Litinin da daddare.
Hukumar ta ƙara da cewa daga lokacin da komai ya daidaita za ta sanar da fasinjojin domin ci gaba da jigilar su. Gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya bayyana wa dattawan Najeriya waɗanda suka haura shekara 70 da su daina tsayawa takarar shugabancin na ƙasar. Gwamna Samuel ya bayyana hakan ne a jiya Litinin yayin wata ziyara da tsohon shugaban Majalisar Dattawa Abubakar Bukola Saraki da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad suka kai masa. Gwamnan ya ce ya kamata shugabannin su tsaya tsayin daka wajen ganin sun baiwa matasan ƙasar ilimin zamani domin su shugabanci ƙasar da kawo sauye-sauye a cikinta. Ziyarar ta shugabannin ta ƙunshi neman sanin wanda jam'iyyarsu ta PDP za ta tsayar a matsayin ɗan takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Gwamnan ya ƙara da cewa jam'iyyarsu ta PDP ta shirya tsaf domin ganin ta kawo wa Najeriya ɗauki. Ƙungiyar ɗaliban jami'o'i ta ƙasa NANS ta bayyana cewa ba za su daina gudanar da zanga-zanga ba har sai an kawo ƙarshen yajin aikin ƙungiyar ASUU. Shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa matuƙar ba a kawo ƙarshen yajin aikin na malaman jami'o'i ba, su ma ba za su daina gudanar da zanga-zangar ba a kan manyan titunan zuwa babban birnin tarayya Abuja. Sunday ya bayyana hakan ne a yayin zanga-zangar da suka ci gaba da gudanarwa a jiya Litinin a babban birnin tarayya Abuja. Sunday ya ce tun da an ƙi barin su su zauna a ajujuwa domin ɗaukar darasi, to za su mayar da titunan zuwa Abuja ɗakin ɗaukar darasin nasu. Shugaban ƙungiyar ya ƙara da cewa matuƙar ba a kawo ƙarshen yajin aikin ba, to babu shakka ba za su daina aiwatar da ƙudurinsu ba har sai lokacin da aka buɗe makarantun nasu. Kamfanin jirgin saman Azman Air Peace ya dakatar da jigilar mutanen zuwa filin jirgin saman jihar Kaduna. Ana kyautata zaton cewa kamfanin jirgin saman sun dakatar da zuwar jihar ne sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai wa jirgin ƙasa na jihar ta Kaduna a jiya Litinin. Kamfanin na Azman ya dakatar da zirga-zirgar ne a jiya a jihar ta Kaduna ne a yau Talata, har sai sakamakon rashin tsaron da ya addabi jihar ya samu daidaito. Ko a makon da ya gabata sai da wasu 'yan bindiga suka nufi kai wa filin jirgin sauka da tashin jiragen sama na jihar ta Kaduna hari, wanda hakan ya sanya jami'an soji suka yi musayar wuta da 'yan bindigan. Masu kallon mu, duka duka a muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wata sada da ku Amina Tare Muhammad da ɗan abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.